بسم الله الرحمن الرحيم. Sakatare ya haɗa ni da tarkace iri-iri, sai ku taya ni addu'a Allah ya sa in gama lafiya. Sauki. A ya wadatar insha Allah. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fa ya ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba na miƙe ne wa'azi a halin yanzu ba, lokacin wa'azi yana zuwa in Allah ya yarda, inda bid'a da shirka za a bata takardar sallama, haɗa mata da dismiss letter. Amma dai na cika da farin ciki ƙwarai da gaske da na ga wannan masallaci, kuma a cikin wannan jiha ta Niger, a wannan gari na Minna. Mu a duniya Minna guda biyu ta shahara a wajenmu, Minna ta Niger da Minna ta Makka. To ban yi mamaki bayan a Minna ta Niger na ga an gina masallaci da ya yi kama da a Minna ta Makka. Ko a ƙasa mai tsarki, ƙasar Saudiya, aka gina irin wannan masallaci, za a ce masha Allah tabarakallah. Saboda haka Alhaji Sani, ina maka addu'a, wannan aiki Allah ya karɓa maka, kuma ka canki mai cin ya ce ba abin da nake so kamar aljanna. To ga albishir daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A hadisin Usman dan Affan, Allah ya kara masa yadda. Usman dan Affan ya ce da kunne na na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin wata magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina masallaci, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba dan riya ba, ba dan raba kan jama'a ba, ba dan neman shahara ba, yayi ibtiga a wajhillah, yayi dan neman yardar Allah, to ba Allah zai gina masa gida ba, yana kammala masallacin, Annabi ya ce gidansa na aljanna shi ma an kammala. Shine ma'anan bana Allahu lahu baitan fil janna. To ina addu'a wannan albishir na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda baya magana akan san zuciya, Allah ya sa yanzu haka gidanka na aljanna an daɗe da kammalawa. Ba wannan ne masallaci na farko da ka gina ba, masallatai da yawa. To ban san me kake nufi ba, ko gidajen guda nawa kake nema a aljanna. Ina jin watakila ana son ita hajiya gidanta ya zama daban. Yan matan hurul aini nan da aka ce guda 70 da barkatai za a rarraba a kai wasu can a Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara mana ire-iren ku waɗanda Allah ya ba su dukiya ba su manta da Allah ba. Da na shiga can na ga wani katon gida da wani babban falo, na ce ba a kulla gaskiya a wurin nan ba, nan ba gida ba ne, bila ne. To ashe shi ma Ubangiji an gina masa bila. Wannan shi ne ake cewa atina fid duniya hasana wa fil akhirati hasana. Wannan shi ake cewa wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kamar yadda aka faɗa, shugaba da kansa ya shigo wannan gari domin ya gabatar da buɗe wannan masallaci da kuma sallar Juma'a ta buɗe wannan masallaci a wannan Juma'a. Babu shakka shugaba ya ɗauki wannan zuwa da muhimmanci, ba don haka ba da wuya ya iya zuwa. Satin da ya wuce wancan na baya, shugaba muna tare da shi a jihar Adamawa. An yi program a Lau, an yi a Jalingo, an yi a wato Yola. Sai da aka yi kwana 5 ba dare ba rana aiki ake yi. Daga nan na bar shi a Jalingo tare da su Alaramma, na wuce zuwa Gombe. Kamin na je, abin da ke gaya mun, kada ka manta da maganan ka. Ba ku manta ba, da shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa shine shugaba Gyalle su daga Zaria.
Daga baya Sheikh Rabi'u Daura ya zama shugaba na working committee ta ƙasa baki ɗaya. Bayan Sheikh Rabi'u Daura, Sheikh Abubakar Giro Argungu ya karɓi wannan wuri. Bayan shi, Sheikh Habibu Yahaya Kaura ya karɓi wannan wuri. Duk waɗannan shugabannin lissafa sun koma wajen ubangijinsu. Yanzu kuma sai shugaba ya sake naɗa mana sabon ciyaman na working committee. Na san ƙauna da soyayya da ke tsakanin shugaba da Sheikh Habibu Yahaya Kaura, saboda babban malami ne mai ilimi ƙwarai da gaske, mai zurfin tunani da kaifin hankali. Duk wani abu da ya hango sai ya kira shugaba ya ba da shawara. Sannan mutum mai tsantseni da taka tsantsan, kwandala ta haramun bai yi ta shiga cikin aljihun shi ba. Idan akwai wasu waliyai da suka saura a bayan ƙasa, a tunani na in Allah ya daina cikinsu. Shugaba ya ce na akwai jirgi daga Gombe, babu jirgi daga Gombe. Ya ce to shi ya yi arrange zai samu jirgi daga Yola. Yanzu haka maganar da nake da ku ana jiran shugaba a garin Kaduna, kuma wani lamari mai muhimmanci da ba zaɓi, dole sai ya je. Yanzu haka maganar da ake yi da Alarama Nasiru Gwandu, gobe muna da wa'azi a birnin Lagos a nan Najeriya. Amma duk da haka aka ce sai an kutso an shigo domin buɗe wannan masallaci ne a huta. Muna addu'a Allah ya ƙara wa shugaba lafiya, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa himma da ƙoƙari a wajen irin waɗannan aikace-aikace waɗanda Allah madaukakin sarki yake ƙaunarsu kuma yake so a yi su. Da wannan kuma ga baƙi da ake magana suna ta shigo a wannan wuri. Ya ci staff, ga baƙi da suna ta shigowa, iyaye da yan uwa da masoya da abokan arziki. Shi yasa tun da ake cewa mutanen Mina an gayyato baki da yawa. Don Allah waɗanda suke dan gaba-gaba suka dan tare baki wurin zama, su ji tsoron Allah su dan zakura. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum, wa idza qila inshuzu fanshuzu yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. A musulunci kowa babban mutum ne, kowa mai daraja ne saboda kalmar la ilaha illallah. Amma sai Allah madaukin sarki ce duk da haka ina ka zo wajen taro inda ake zaune, ka samu wurin zama, kai ka zo da wuri, ka riga kowa zuwa, ka samu wuri, ka yi zaman dirshan, ka gyaggyara, ka baje. Sai kuma ga wani mutum shi ma da ake gare shi da kima da daraja a cikin al'umma, sai aka ce to kai bawan Allah, da Allah dan zakuɗa saboda wannan ya samu inda zai zauna. To Allah ya ce kada ka ɗauki zafi, kada ka ce an wulaƙanta ka, a ɗan zakuɗa masa ya samu inda zai zauna. Sanadiyar wannan zakuɗawar da aka yi, da a ce aljanna za ta cika, Allah sai ya sa an zakuɗa maka ka samu inda za ka zauna kai ma. Wani lokaci kuma yanayin yakan kai ba maganar ma zakuɗawa ba ne, za a ce da Allah ya haƙuri, tashi ka nemi inda za ka makale, saboda ga wani wanda ake ganin kimarsa da daraja a cikin al'umma ya zo, ya samu inda zai zauna. Karka ce ah, masallaci ma akwai protocol ne, ɗakin Allah ma sai an gwada mutane girma da mulki, wa ya hana shi ya zo da wuri? Didi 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 didi, kai ga sabon ɗan izala. Allah ya ce a kar kai haka. Wa iza qilan shuzu, da za a ce maka dan tashi daga nan koma can saboda wani bawan Allah dan uwanka ya zauna, Allah ya ce fanshuzu, kar ka ɗau zafi, tashi daga wurin ka koma ka zagaya ka samu inda zaka laɓe. Inda ka zo ka riga ka kama ka zo nan, ba shi wurin ya zauna. Kai kuma idan kiyama ta tsaya ana cikin cunkoso, lamura sun dagule, nan laifuffukan ka gaba da baya, sama da ƙasa, kudu da arewa, kana jiran mala'ika ingiza ƙiyar ka zuwa wutar jahannama, baka sai da za a kwashe ba. Sai Allah ce ba wannan ne nan da aka ce masa ya dan tashi dan Allah kuma ya tashi ba? Mala'iku sai shine ya Allah. Allah ya ce to ku buɗa masa ya wuce zuwa aljanna. Baka san inda ake samun aljanna ba. Ita aljanna wani lokaci wajen gaggawa da sai ka tsallake ta baka sani ba, saboda kana ganin aikin kamar dan ƙaramin aiki ne da muhimmancin shi bai kai ba. Shi kuma Allah zuciyar kai ke buƙata. Wannan daure wanda kai, ai wurin zamana ne, na riga shi zuwa, ya za a ce ni ma ba mutum ba ne? Ka daure saboda Allah, to wannan dauriyar sai Allah ya ce to wannan imani ne a ransa, Allah ka bashi aljanna, Allah ka gafarta mana. Allah ya ce rafa'illahu alladhina amanu minkum, duk mai imani a cikin ku Allah ya ce mai daraja ne, Allah yana ɗaukaka darajar shi.
Amma a cikin masu imani masu Allah ce wallazina utul ilm, wanda aka ba su ilimi daraja, suna da ƙarin wata daraja. Kenan a cikin al'umman ma ba wai duka daidai muke ba, wannan yayi me ya dara wannan, wannan yana me yana gaba da wannan. Hatta annabawa, Allah madaukin sarki ya ce mun fifita wasu annabawan akan wasu annabawan. Kenan da annabawa suna tare zaune, wani annabi in ya shigo to wani annabi zai tashi ya bashi wuri ya zauna. Idan annabawa ma Allah ya ce a cikin su wasu sun fi wasu daraja, to dole mu yadda da wannan. Ina fata an fahimci wannan. To kuma yawanci ne wannan protocol an fi wannan zafin kan a masallaci, saboda ɗakin Allah da kowa yana da yanci. Allah ka ƙara mana yanci. Da wannan za mu gayyaci shugaba domin ya gabatar mana da sallah ta wannan rana, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya, kuma shugaban haɗin kan ƙungiyoyinmu na Ahlus Sunna na Afirka ta Yamma. Wala tafaddal mashkuran ma'juran mukarraman wa mu'azzazan wa mu'azzara.
To na wuce abin da za mu jira.